Biyo bayan wani umarni da Shugaba Bola Ahmad Tinubu na Najeriya ya baiwa ministan kuɗi da ya gabatar masa da tsarin biyan albashi mafi karanci don dubawa, mun tuntuɓi masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu don ya yi mana fashin bakin wannan al'amari, sai ya ce.
Abin da muke neman su kalla shine su duba irin hauhawan farashin da ke cikin tattalin arzikin ƙasa da irin buƙatuwan da ma'aikaci yake da shi mafi ƙaranci da kuma irin abubuwan da tattalin arzikin ke samarwa.
Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda Suleiman Barma ke gabatarwa, inda yau shirin zai duba wata ganawar da aka yi tsakanin shugabannin masu buƙata ta musamman da kuma gwamnatin Nijar. Kamar yadda muka yi alkawari, yau za ku kira wayarmu ne ku bayyana ra'ayoyinku kan tasirin da kuke ganin albashi mafi karanci zai yi ga 'yan Najeriya da ba su aikin karɓar albashi. Lambar wayar da za a kira ita ce 202-980-6850. Amma kafin nan dai ga Maryam da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ɗaruruwan mutane ne suka taru a tashar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa da ke birnin N'Djamena a yau Laraba domin tarbar ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov. Gwamnatin ƙasar Chad ta ce ta tattaro farar hula domin tarbar Lavrov ne saboda shi ne babban jami'in wata ƙasa na farko da ya kai ziyara ƙasar bayan rantsar da Muhammad Idris Deby a matsayin shugaban Chadi da kuma kafa sabuwar gwamnati wadda ta kawo ƙarshen gwamnatin riƙon da aka kafa tsawon shekaru 3 a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Daga cikin waɗanda suka je tarbar wakilin na Rasha har da Immaculate Jada, wata 'yar kasuwa 'yar shekaru 38. Jada ta ce tana sa ran Rasha, wacce take ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi noman alkama da sarrafa ta zuwa ƙasashen duniya, za ta bai wa Chad na'urori tare da koyawa ƙasar fasahohin noman zamani. Chad dai tana da manoma da isassun gonaki na noma alkama da shinkafa da masara da kuma kiwo, amma tana fama da ƙarancin abin sawa a baka. Ta ce tana sa ran Rasha za ta taimaka wa Chad wajen samar da ingantacciyar wutar lantarki ga kashi 90 cikin 100 na al'ummar ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Laraba, gwamnatin Chadi ta ce Lavrov zai tattauna akan hanyoyin yaƙi da ta'addanci masu inganci da inganta hulɗar soji, diflomasiyya, tattalin arziki da kasuwanci tsakanin Chadi da Rasha. Sojojin Isra'ila sun kai hari ta sama a tsakiyar Gaza yayin da a yau Laraba suka sanar da fara kai farmaki a wasu wurare biyu. Sojojin sun ce suna kai harin ne akan wuraren 'yan ta'adda, ciki har da sansanin soji da wurin ajiyar makamai da kuma wani ginin ƙarƙashin ƙasa a Deir al-Balah da Bureij. Mazauna yankin sun ba da rahoton cewa an yi ruwan bama-bamai sosai a cikin dare. Rundunar sojan Isra'ila ta kuma ce tana ci gaba da kai farmaki a kudancin birnin Rafa. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ziyarci wani yanki na arewacin Isra'ila a kusa da kan iyakar ƙasar da Lebanon, inda sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah ke musayar wuta kusantin da aka fara yaƙin Gaza, kuma ana fargabar rikicin zai faɗaɗa a yankin. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba rundunar sojan Ukraine ta faɗi cewa dakaran Rasha sun kai hari cikin dare da jiragen sama marasa matuƙi guda 22, yayin da jami'ai a yankin Mykolaiv na Ukraine suka ba da rahoton cewa gidaje sun lalace. Rundunar sojan sama ta Ukraine ta ce na'urorin kariyarta ta sama sun kakkaɓo dukan jiragen marasa matuƙi guda 22 a yankunan Mykolaiv, Dnipro, Kherson, Poltava da kuma Sumi. Vitali Kim, gwamnan yankin Mykolaiv, ya faɗa ta Telegram cewa tarkacen jiragen sun lalata wani gida gaba ɗaya, sun kuma shafi wasu gidajen guda 10, sai dai babu wanda ya jikkata. Philip Pronin, gwamnan Poltava, shi ma ta Telegram ya faɗi cewa harin na Rasha ya jikkata mutum guda ya kuma lalata wata masana'anta.
A Dnipro kuma, gwamna Serhiy Lysak ya ce harin na jirgin sama mara matuki ya lalata gidajen zama guda biyar da gidajen gona guda uku da wasu layukan wutar lantarki. A ƙarshe, haɗakar jam'iyyun da ke ƙarƙashin jagorancin Prime Minister India Narendra Modi ta lashe zaɓen majalisar dokokin ƙasar da ɗan rinjaye, amma nasarar da 'yan adawa suka samu ta sa yawan mambobin jam'iyyar Modi raguwa, abin da ke nuna cewa farin jininsa na dasashewa bayan shafa shekara 10 akan karagar mulki. Jam'iyyar BJP ta Modi tare da abokan haɗakarta sun samu kujeru 294 daga cikin kujeru 543 a majalisar wakilan ƙasar. A cikin wani saƙo da ya sanya a shafin X, Modi ya ce jama'a na da ƙwarin gwiwa a kan jam'iyyar NDA karo na uku a jere. Wannan wata babban nasara ce a tarihin Indiya. Modi ya tabbatarwa jama'a cewa za su ɗora a kan kyawawan ayyukan da suka yi a cikin shekaru 10 da suka wuce don cimma fatan jama'a. Jam'iyyar National Democratic Alliance, wato NDA, ita ce jam'iyyar haɗakar da ke ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar BJP.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda ba a rasa ji ba, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci ministan kuɗin Najeriya Wole Edun da ya gabatar masa da tsarin biyan albashi mafi karanci don dubawa. Don haka mun tuntuɓi masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu don ya mana fashin bakin wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka na kawo ƙarshen takaddamarsa da ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC, don ya wato masu jin wato sashen Hausa na Muryar Amurka su fahimci abin da ake ciki, sai ya ce.
Wannan umarni da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni ne wanda ya nuna cewa shi shugaba ne, sannan kuma ya sake tabbatar ma 'yan ƙasa cewa idan ba a ga wani abu ba, to kaga shi ɗin ne dai za a tuntuɓa. Sannan kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne ya fara yin alkawari bayan an zaɓe shi a 2023, ya yi alkawarin zai samar da wadataccen albashi ga ma'aikatan Najeriya, wanda kuma a yanzu ɗin nan shekara ɗaya cur kenan ana ta kai komo wajen samar da mafi ƙarancin albashi ga 'yan Najeriya. Saboda haka umarni ne wanda yake cike da ma'anoni da yawa.
Ganin cewa ba ma'aikatan gwamnati ne kaɗai ƙarin albashi zai yi tasiri kansu ba, a ganinka nawa ne albashi mafi karanci da zai yi adalci ga kowane ɗan Najeriya?
So shi dai wannan kwamiti da aka samar na ƙoƙarin samar da mafi ƙarancin albashi, akwai gwamnonin jihohi a ciki, akwai wakilan gwamnatin tarayya, sannan akwai wakilan 'yan kasuwa ko kuma duk waɗanda suke da ayyuka a cikin tattalin arzikin a wajen gwamnati. To kaga an samar da cikakken wakilci a cikin kwamitin. Abin da muke neman su kalla shine su duba irin hauhawan farashin da ke cikin tattalin arzikin ƙasa da irin buƙatuwan da ma'aikaci yake da shi mafi ƙaranci wanda zai iya rayuwa a matsayinsa na ɗan ƙasa, da kuma irin abubuwan da tattalin arzikin ke samarwa.
A ganinka rage biyan masu riƙe da mukaman siyasa kamar sanatoci da dai sauransu ɗimbin albashi da alawus alawus zai taimaka ma tattalin arzikin Najeriya da ma samar da kuɗin biyan ma'aikata yadda ya kamata kamar yadda wasu ke hasashe?
Wato duk ƙoƙarin da za ka yi ka ce a rage albashin da aka riga aka samar ma 'yan siyasa, wanda 'yan siyasa ne da kansu suka samar da waɗannan muhalli tun bayan dawowa turbar demokradiyya 1999 har zuwa yau, da kuma yanda aka yi 'yan siyasa suka yi amfani da wannan hukuma wacce take ƙayyade rabon arzikin ƙasa da kuma tsarin albashin 'Yan siyasa, wato Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission. Ba yanda za a yi kace a ɗauki abin da aka riga aka yi doka, kuma kai tunanin wanda suka yi dokan za su sake yin doka da abin da zai rage abin da suke ɗauka, saboda su ɗin ma kullum abin da suke kallo a cikin tattalin arzikin ƙasan shine yadda ita rayuwarsu za ta inganta, harkan siyasar su inganta. Amma a bisa shawara, raba arzikin ƙasan ne dole ya kamata ita wannan hukuma ta rinka dubawa nan gaba, ta rinka duba manyan 'yan siyasan, ta kuma riƙa duba irin dukiyar da ya kamata a ware musu, a ware ma jihohi, a ware ma ƙananan hukumomi, sannan a ware ma kowane irin jami'i da zai fito ta sifar siyasa. Wannan ne shi nake kallo.
Ina mafita game da yawan yajin aiki a Najeriya, wanda kafin a sasanta ƙasar kan yi ɗimbin asara?
To shi dai yajin aiki ba za a ce za a yi bankwana da shi kwata-kwata ba, saboda tsare-tsaren ƙungiyoyin kwadigo tsare-tsare ne da ya nuna akwai matakai daban-daban da sukan ɗauka wajen samun biyan buƙatu waɗanda ya shafi ayyukan da suke gudanarwa, saboda canjin yanayin aikin ko kuma canjin yanayin tattalin arzikin ƙasa ko kuma canjin yanayin a mu'amala tsakanin ma'aikaci da wanda ya ɗauke shi aiki. Sai dai abin da muke ta gani zai taimaka shine duk yarjejeniyoyi da aka shiga da 'yan kwadugo, to a tabbatar an cimma, an shiga yarjejeniyoyin da ake da yaƙini za a iya aiwatar da su.
Malam Yusha'u Aliyu kenan, wani masanin tattalin arziki a Najeriya, akan wannan batu na yadda ƙarin albashi mafi ƙaranci zai shafi waɗanda ba su karɓar albashi. Za ku kira wayarmu ku bayyana ra'ayoyinku anjima. Kafin nan, ga shirinmu na gaba.
Nakasa. Nakasa. Nakasa.
Ba kasawa ba.
Nakasa ba za ta zama kasawa ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkarmu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. A makon jiya an ji yadda hukumomi da ƙungiyoyi ke tantaunawa kan hanyoyin ƙaddamar da wata katin alfarma domin masu buƙata ta musamman a jamhuriyar Nijar, wato Carte d'égalité des chances a Faransance, wacce za ta ƙara wa nakasassu damar samun gatanci a fannoni da dama. To amma kafin mu kai ga wannan batu, a yau ɗin za mu fara ne da ganawar da aka yi a tsakanin shugabannin nakasassu da shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani. Shugaban kawancen ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman na jihar Yamai, Habibu Abdullahi, ya bayyana wa wannan shiri makasudin wannan haɗuwa.
Masu buƙata na musamman na Nijar, mu yau ba mu da wuri na dindindin wanda za a cewa gashi yau aka zo za a ganin masu buƙata na musamman ga wurin su na dindindin da siyaji su na abu. Kaga wannan Ofishi babba wanda za a ci gashi namu ne, namu na kanmu.
Kamar ofishi.
Don kaga wannan akwai matsala, dole muka kai wannan kuka, muke son to a sama mana wannan wuri na dindindin. To kuma kashi 80 cikin 100 yau sai muga duka mutane ne masu ƙoƙari su yi aikin hannu, su a kana su gudunmuwa don ɗaukar da kansu da kansu. Za ka ganin mutane irin yadda suka ba da goyon baya na aikin hannu da kuma irin aikin hannu na kalite. Don nan ma muna son a ƙara bunƙasa wannan aikin hannu, wannan masu aikin hannu su aikin da suka yi na hannu ya zamanto zai ci da su, zai kuma ɗauka iyalinsu, mu nisanci hanyar bara. Na uku shine babban asusu namu wanda aka ce ma Fonds de soutien na personnes handicapées, wanda ke kawo tallafi na taimaka ma mutane masu nakasa, sai ya zamanto wannan fond an kace su tun 2018, 2018. Kaga wannan babban bakin ciki na. Wannan fond in shine aka taimaka ma masu aikin hannu, shine ake taimaka ma mutane masu zai neman ilimi mai zurfi, su ne ake taimaka ma mutane da yawa ta fanni iri-iri.
Akwai mu da doka da ta ba mu kashi 5% na ɗauki ma'aikata. To wannan dokan muke son a tabbatar da ita a zamanto masu buƙata na musamman masu ilimi, in dai ka kai ka da ilimin ka, ka da aikin ka, ka iya aikin ka, to a ɗauke ka aiki. Dokar ta yi aiki tsakanin da Allah har ya zamanto da 5% ma ta kai ko 10%, kashi 10%. Shine mu a babban kukan da muke son a ƙara yi mana wannan abun. Akwai wata doka ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun ka samu laluwa in Marrakesh, wanda document ne wanda shi ma zai.